Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta jaddada cewa babu batun ɗaga ƙafa ko baiwa sojojin Nijar dogon lokaci kafin mayar da ƙasar akan turbar dimokuraɗiyya. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ECOWAS ta ce an ja hankalinta akan wasu rahotanni da ke cewa ta ba da shawarar wa'adin miƙa mulki, wanda kuma wannan labari ba daga wajenta ya fito ba. ECOWAS ta ce rahoton da ake yadawa har a kamfanin dillancin labarai na AFP babu gaskiya a cikinsa. Ƙungiyar ta sake jaddada buƙatarta ga sojojin Nijar da su mayar da Muhammad Bazoum kan mulkinsa nan take. Kafin wannan sanarwa an jiyo shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu yana cewa babu batun a sakarwa sojojin Nijar ɗin mara. Bola Tinubu ya ce ina ma laifin sojojin da suka yi juyin mulkin su yi koyi da mulkin tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar, wanda bayan karɓe mulki ya dawo da dimokuraɗiyya a shekarar 1999 bayan shafe watanni 9 yana shugabanci. Tinubu ya ce wannan misali a yau ya kasance abin da ake cin ribarsa da buɗe sabon babi ga 'yancin dimokuraɗiyya a Najeriya. Shugaban ya ce shi bai ga wani dalili da zai hana sojojin Nijar koyi da Najeriya ba ta wannan fuska. Gwamnatin sojin Nijar ta buƙaci da a bata shekaru 3 akan mulki, matakin da ECOWAS ɗin ta yi watsi da shi. Ta wani labari mai nasaba da wannan kuma, jagoran ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shawarci sojojin da ke mulki a Nijar da su mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya cikin watanni 9 kamar yadda Najeriya ta yi a shekarar 1990. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar na cewa a zamanin Janar Abdulsalam Abubakar cikin 1998 an kafa kwamitin miƙa mulki cikin watanni 9, kuma kwamitin ya yi nasarar mayar da ƙasar nan kan tafarkin dimokuraɗiyya. Don haka shugaba Tinubu ya ce bai ga dalilin da zai sa a kasa yin haka a Najeriya ba, a Nijar ba, matuƙar sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar da gaske suke yi. Tinubu na wannan jawabi ne a sa'ilin da ya karɓi bakuncin Majalisar Koli kan harkokin addinin Musuluncin Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar. Mai alfarma, kada ka gaji, don Allah za ka sake komawa Nijar, ba za a amince da halayyar sojojin nan ba. Idan suka yi sauye-sauye cikin gaggawa, to mu ma cikin hanzari za mu sassauta takunkuman da muka kakaba musu domin rage wahalhalun da muke gani a ƙasar, a cewar shugaban na ECOWAS. Ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa Nijar takunkumai tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. A nan kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta dakatar da Gabon daga cikinta bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ranar Laraba, inda ta yi Allah wadai. Wannan mataki ya biyo bayan zaman tattaunawa da kwamitin tsaro da zaman lafiya na ƙungiyar ya gudanar a ranar Alhamis. Kafin dakatarwar, sojojin da suka ƙwace mulki a Gabon sun ce za su kafa gwamnatin riko bayan hamɓarar da shugaba Ali Bongo. Sai dai sojojin ba su shaida tsawon lokacin da za su zauna a kan mulki ba kafin mayar da ƙasar hannun farar hula. Babbar jam'iyyar adawar ƙasar ta buƙaci da a yi zaman sulhu domin sanin inda ƙasar ta dosa. Jam'iyyar na cewa al'ummar Gabon sun yi murnar ganin an kawar da zuri'ar Bongo da suka shafe sama da shekaru 50 suna mulkar ƙasar, sai dai kuma ta buƙaci sojojin da su yi abin da ya dace domin ci gaban ƙasar. A nan kuma wani ƙwararre akan harkokin tsaro kuma tsohon mai baiwa gwamnatin jihar Katsina shawara akan harkokin tsaro, Alhaji Ibrahim Ahmad, ya shawarci gwamnatin tarayya akan gaggauta buɗe kan iyakokin ƙasar nan domin al'umma su samu sauƙin rayuwa. A yayin wata keɓaɓɓen hira da wakilin Channels, tashar talabijin ta Channels da ke Katsina, masanin tsaron ya bayyana cewa kasuwanci ya samu koma baya a sassa daban-daban biyo bayan rufe kan iyakokin ƙasar nan, wanda hakan a cewarsa bai kamata ba tunda ba yaƙi ake yi ba. Ya kuma ƙara da cewa ya dace gwamnati ta sassauta wa talakawa rayuwa, sannan ta janyo hankalin al'umma su ba ta goyon baya ta hanyar kyautatawa.
In ana aiki ne ake rufe boda. To tunda ba aiki muke ciki ba, kamata a taimaka a buɗe don jama'a samu sauƙi.
In ka lura tsakaninmu da Nijar duk ɗaya ne, 'yan uwa muke. So in ka rihe boda ɗan Nijar, kamar ka rihe kasuwar Katsina ne, kamar ka rihe kasuwar Kano ne, kamar ka rihe ta Borno, ta Sokoto. Saboda haka mutanen nan duk ɗaya ne, kuma za ka lura rihe boda ɗin nan ya sa kasuwanci da harkar arziki na waɗannan wuraren ya yi ƙasa. To gwamnati abin da ya kamata ta lura da wannan ɗin, ta sassauta yadda za a jawo hankalin al'umma su ba ta ma goyon baya. Amma in ka takura ɗan ƙasar ka, ka ƙi saka mishi mara, kuma ka ƙi taimakon shi kake, to shi ba zai ga taimakon ba. Especially in ta shafi rayuwar shi. Tunda wannan harka ta boda ɗin nan tattalin arzikin mutanen da ke maƙwabtaka ne, wanda ɗan Katsina gani ke da shi da mara ɗaya suke. So kaga abin da ya kamata kenan gwamnati ta ɗan sassauta a ɗan mutanen samu sauƙi domin harkar rayuwa ta ci gaba.
Matakin da gwamnatin tarayyar ƙasar nan da jihohi ke ɗauka na sayen kayan abinci domin rarrabawa a matsayin tallafi ya haifar da tashin kayan abinci a kasuwanni. Rahotanni na nuni da cewa 'yan kasuwa da dama na bayyana cewa buƙatar sayen kayan abincin da masu kwangila ke daɗa yi shine ya haifar da wannan lamari. Gashi kuma an samu ƙarancin shigo da abinci a kasuwanni. Tun bayan da hukumar da ke kula da tattalin arzikin Najeriya ta fitar da sanarwa a ranar 7 ga watan Agusta, gwamnatin tarayya ta amince a fitar da naira biliyan 5 domin sayen abinci da za a tallafa wa talakawa, aka kuma soma faɗawa wannan yanayi. Gwamnatin tarayyar dai ta bayar da umarnin raba buhuhunan shinkafa ga dukkanin jihohin ƙasar nan 36 domin rage raɗaɗin talauci da al'umma suka shiga a sakamakon cire tallafin man fetur. An samu galibin jihohin da suka bayyana cewa sun samu kayan tallafin da aka kai musu, inda wasu suka ce har ma sun soma amfani da wani ɓangare daga naira biliyan 5 ɗin da aka ba su wajen sayen kayan abincin da suka hada da shinkafa da makamantansu domin rabawa jama'a. Ko waɗanne motocin tirela biyar da aka raba jihohin na ɗauke da buhuhuna 3,000 masu nauyin kilogiram 50, wanda kenan an raba jihohi 36 da birnin tarayya Abuja kimanin buhuhuna 111,000. Wata majiya mai tushe ta shaida wa jaridar Daily Trust cewa samar da kayan tallafin na da manufar rage tsananin yunwa da talauci da kuma da al'umma ke fama da shi. A nan kuma matakin shugaban ƙasa, wato mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce shugaban ƙasar ya ware naira biliyan 50 domin aikin sake gina yankunan arewa maso yamma da na arewa maso gabashin ƙasar nan da ke ci gaba da gudana. Sanata Kashim Shettima ya ce matakin wani yunkuri ne na magance matsalar tsaro da yankuna ke fama da shi. Yana wannan jawabi ne a sa'ilin da Majalisar Koli akan harkokin addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ta kai masa ta ziyarci fadar shugaban ƙasa. Tun da fari, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce sauye-sauyen tattalin arziki da ke haifar da matsin rayuwa da gwamnatin su ke yi sakamakon cire tallafin man fetur za su amfani ƙasar nan da wato za su amfani al'ummar ƙasar nan da dama a nan gaba. Tinubu ya ce yana da yaƙinin sauye-sauyen za su amfani al'ummar ƙasar nan a nan gaba, musamman ma a fannonin ilimi da ayyukan yi da lafiya da abubuwan more rayuwa. Najeriya ta ɗauki alkawari kuma sauye-sauyen za su kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Za mu gina ƙasarmu ta yadda 'ya'yanmu za su yi alfahari da ita, a cewar Shugaba Tinubu. Shugaban ya shaida Majalisar Kolin harkokin addinin Musulunci cewa gwamnatin tarayya ta fara tattaunawa da gwamnatocin jihohi domin bunƙasa harkokin noma da kiwon dabbobi domin fara fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, lamarin da zai samar da ayyuka tare da samar da kuɗin shiga ga ƙasar nan. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta sanar da aniyarta ta shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 akan matsin da al'ummar ƙasar nan ke ciki sakamakon janye tallafin man fetur. NLC ta ce za ta gudanar da yajin aikin ne a ranakun Talata da Laraba masu zuwa. A ranar da aka rantsar da shi, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur, yanayin da ya haifar da tsadar man daga Naira 197 zuwa Naira 617. NLC ta nuna ƙin amincewa da matakin gwamnati na aiwatar da zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Shugaba Tinubu ya sha ganawa da 'yan ƙwadagon a ƙoƙarin ganin an cimma daidaito.
Rundunar sojin ƙasar nan ta fitar da wata sanarwa inda take cewa wasu 'yan ta'adda da ke kai hare-hare a shiyar arewa maso yamma da arewa ta tsakiya na amfani da wasu hanyoyin yaudara da za su iya kaiwa ga tayar da rikici a ƙasar nan. Bayanin ya ƙara da cewa akwai hujjojin da ke nuni da cewa 'yan ta'addan na amfani da dabarun dasa nakiya da sauran abubuwa masu fashewa wajen kai hare-hare, abin da zai jefa tsoro a cikin zukatan mutane. Sai dai rundunar sojin ta ce a shirye take domin bankaɗo duk wani makirci da 'yan ta'addan ke amfani da shi, ko da kuwa ya kasance mai tsanani. Babban hafsan sojin ƙasar nan Laftanar Janar Taoreed Abiodun Lagbaja shi ne ya sanar da hakan a ranar Juma'a a shalkwatar sojoji da ke Abuja, sa'ilin da yake karɓar baƙuncin mai taimakawa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a kan sha'anin yaƙi da ayyukan ta'addanci, Vladimir Voronkov. Babban hafsan sojin ya kuma ce a shirye rundunar take domin yin haɗin gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya domin ganin an maido da zaman lafiya a yankunan Najeriya. Ya ce za su yi amfani da kowane mataki da ya dace domin tabbatar da nasarar hakan. Ya kuma nemi tallafin Majalisar Ɗinkin Duniyar da sauran hukumomi masu zaman kansu domin ɗaukar matakin da ya fi dacewa ga tubabbun 'yan ta'adda. Mai taimaka babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Vladimir Voronkov ya sha alwashin cewa hukumarsa za ta tallafa wa Najeriya wajen ganowa da kuma gurfanar da masu aikata muggan laifuffuka. To a nan ma rundunar sojin ƙasar nan ta yi kira ga dakarun sa kai na Civilian JTF da su kauce wa ɗaukar doka a hannunsu tare da mutunta haƙƙoƙin bil'adama a yayin da suke ƙoƙarin kare al'ummominsu daga ayyukan 'yan bindiga a jihar Zamfara. Kwamandan Brigade ta ɗaya ta rundunar sojin Najeriya da ke Gusau, Brigadier Janar Sani Ahmad, shine ya wannan kira a yayin da yake miƙa gudunmawar wayoyin sadarwa na oba-oba guda 100 ga al'umma da nufin inganta ayyukan dakarun sa kan domin dawo da zaman lafiya da tsaro a jihar. A cewar kwamandan, gudunmawar wayoyin sadarwar za ta inganta haɗin gwiwa tare da taimakawa dakarun sa kan wajen tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummominsu daga hare-haren 'yan bindiga yadda ya dace. Janar Sani Ahmad ya kalubalanci dakarun sa kan game da buƙatar musayar bayanan sirri a tsakaninsu da takwarorinsu 'yan bijilanti tare da inganta sanya idanu a yankunan nasu.
A kullum muna faɗi cewa muna jin daɗin aikin da 'yan Civilian JTF suke yi na ƙoƙarin cewa sun kare alƙaryunsu da garuruwansu daga wannan muyagun mutane. Muna jin daɗin wannan aiki ƙwarai saboda mu ma suna taya mu, suna rage mana aiki. Duk inda muke neman ɗauki gaskiya suna taimakawa saboda su suka san ƙasa, su suka san garuruwa. To kullum mu ma mukan yi iyaka ƙoƙarinmu mu ga cewa mun taimaka musu su ma su samu sauƙi a wajen aikinsu. A kwanakin baya mun raba mashina zuwa wasu alƙaryu haka a taimaka ma 'yan mutanen Civilian JTF ɗin. To sai ɗan ƙorafi ya fito cewa wani lokaci sukan samu matsalan sadarwa inda wayar sadarwa take da wuya ko ba ta da ƙarfi ko ma babu sam-sam. To ta haka ne muka yi shawara cewa to mu ma za mu taɓuka irin tamu, ta kai ga mun samu rediyon sadarwa za mu miƙa ma shi shugaban Civilian JTF Alhaji Ahmad Muhammad saboda ya samu ya raba wa mutanensa.
A nasa jawabin, shugaban dakarun sa kan Ahmad Muhammad, wanda ya bayyana godiya ga kwamandan game da yaba ayyukan rundunar sa kan, ya ba da tabbacin yin amfani da wayoyin yadda ya dace tare da kiyaye doka da oda a ayyukan nasu.
Shi ya nuna mai jagoranta gidan yanzu ya tabbatar da cewa aikin da ya kawo shi shi yake yi. To kuma muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da shi da makarabansa, Allah shi riƙa musu. Aikin da suka ɗauko a kanmu, Allah ka ba su nasara. Mu kuma Allah ka ba mu iko musu biyayya. Allah ka sa wannan aiki zama shi zuwan shi shine sanadiyar kai ƙarshen wannan matsaloli da suke faruwa a Zamfara.
To a nan ma dakarun sojin Najeriya sun yi wa 'yan ta'adda kwanton ɓauna inda suka kashe 39 daga cikinsu tare da kama 159 a jihohin Borno da Yobe.
Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaron ƙasar nan, Manjo Janar Edward Buba, shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a yayin wata ganawa a shalkwatar tsaron ƙasar nan da ke Abuja. Manjo Janar Edward Buba ya ce dakarun ƙasar nan sun sha alwashin ci gaba da fatattakar mutanen da ke yi wa zaman lafiyar ƙasar nan zagon ƙasa. Daraktan yaɗa labaran shalkwatar tsaron ya ce dakarun sojin saman ƙasar nan sun ƙaddamar da hare-hare ta sama akan gungun 'yan ta'adda a dajin Sububu da ke Kankara a jihar Katsina tare da wargaza sansanonin nasu. Ya ƙara da cewa dakarun rundunar haɗin kai da ke aiki a yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun kama manyan kwamandojin ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP a garuruwan Gwoza da Tarmuwa da ke jihohin Borno da Yobe. Manjo Janar Buba ya ce farmakin da sojojin suka kai ya tilasta wasu 'yan ta'addan ajiye makamansu tare da kuɓutar da wasu mutane da mayaƙan suka kama da kuma ƙwato makamai masu yawa. Nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa darajar naira na ci gaba da karyewa duk da matakan da kamfanin mai na NNPC ke ɗauka. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS ko kuma rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku biyo ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Ana ci gaba da nuna fargaba game da matakin kamfanin haƙar mai na NNPC na nemo rancen dala biliyan 3 daga Bankin Raya Ƙasashen Afirka domin taimakawa wajen farfaɗo da kasuwar musayar kuɗaɗen waje da ke ci gaba da durƙushewa. Ana dai yi wa wannan mataki kallon mayar da hannun agogo baya, kasancewar samun karuwar faduwar darajar naira da ake samu da kuma tashin farashin dala a kasuwa. Wani bincike da jaridar Daily Trust ta wallafa ya nuna cewa kuɗaɗen ajiyar Najeriya na ƙetare na ci gaba da raguwa da kaso 0.2 cikin ɗari zuwa dala biliyan 33.68. Hakan ya faru bayan da Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar da sanarwar matakin a ranar 16 ga watan Agusta. A baya dai an ɗauka cewa matakin nemo rancen dala biliyan 3 zai taka rawar a zo a gani wajen farfaɗo da darajar nairar da kuma saukar da farashin dala a kasuwannin musayar kuɗaɗe, wanda ta hakan zai taimaka wajen sauƙaƙa farashin abubuwa a ƙasar nan. Daga cikin abubuwan da ke ƙara karya farashin naira har da tsananin buƙatar dala da jama'a ke yi, inda yanzu haka a kasuwar bayan fage akan sayi dala guda akan naira 920 zuwa 925. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya ce farfaɗo da yarjejeniyar fitar da kayan abinci ta tekun Bahar Rum na da mahimmanci sosai ga tabbatar da wadatar abinci a faɗin duniya. Mr. Fidan na jawabi ne a lokacin da yake ganawa da takwaransa na Rasha Sergei Lavrov a Moscow. To sai dai Mr. Lavrov ya ce za a dawo da yarjejeniyar ne idan har ƙasashen yamma suka bayar da tabbacin cewa ba za a sake hana Rasha fitar da nata kayan abincin da taki ba. A watan Yuli ne Moscow ta ƙi sabunta yarjejeniyar. Ministocin biyu sun ce shugabannin ƙasashensu za su gana nan ba da jimawa ba, kuma akwai yiwuwar batun safarar kayan abincin ta tekun Bahar Aswad ta kasance abin da za su mayar da hankali a kai. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban gwamnatin sojan Burkina Faso Ibrahim Traore ya tattauna da wakilan Rasha a ƙoƙarin ƙulla ƙawancen soji, kamar yadda fadar gwamnatinsa ta tabbatar. Sanarwar da suka fitar na cewa mataimakin ministan tsaro na Rasha Yunus Bek Yevkurov ya je ƙasar ne domin bibiyar tattaunawar baya da aka yi a tsakanin Mr. Traore da Shugaba Vladimir Putin a babban taron ƙasashen Afirka da Rasha da aka gudanar a St. Petersburg a cikin watan Yuli. Tattaunawar ta mayar da hankali a kan batun taimakon soja da suka hada da horar da sojojin Burkina Faso da sauran jami'ai da matukan jiragen sama, a cewar sanarwar. Sannan sun tattauna batutuwan da suka shafi bunƙasar tattalin arziki da makamashin nukiliya. Ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha ta ɗaura ɗamarar inganta alaƙa ta fuskar siyasa da tattalin arziki a Afirka. Shugaban sojin haya na Wagner, Yevgeny Prigozhin, wanda ya mutu a haɗarin jirgin sama a makon da ya gabata, ya yi ƙoƙarin faɗaɗa ayyukansa a Burkina Faso. An yanke wa wasu tsaffin shugabannin ƙungiyar Proud Boys masu ra'ayin riƙau su biyu hukuncin ɗauri mai tsawo a gidan yari sakamakon samunsu da hannu a rikicin da ya faru a Majalisar Dokokin Amurka da ke birnin Washington a shekarar 2021. An yanke wa Joe Biggs, tsohon sojan Amurka ne, zaman gidan kaso na shekaru 17, a yayin da Zachary Rehl kuma mai shekaru 15, a yayin da aka yanke wa Zachary Rehl shekaru 15. Norman Pattis, wanda shine lauyan ɗaya daga cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin, Joe Biggs, ya ce sakamakon zaman bai yi kyau ba. Ya ƙara da cewa yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 17 da 15 ya yi yawa, mun ɗauka akwai sassaucin da za a iya samu kamar na shekaru 10. Dukkaninsu sun fashe da kuka tare da yin dana sanin abin da suka aikata. Masu shigar da ƙara sun ce Biggs ya jagoranci farwa Capitol domin murɗe nasarar da Joe Biden ya samu a zaɓen shekarar 2020. Daga fagen wasanni kuma, Fulham ta kulla yarjejeniya da Everton a kan farashin ɗan wasan tsakiya Alex Iwobi. Alex Iwobi na Najeriya, ɗan Najeriya mai shekaru 27, yanzu zai tafi London domin a duba lafiyarsa da nufin kammala cinikin kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa. Iwobi ya buga wasanni biyu daga cikin ukun da Everton ta buga a gasar Premier bana, inda Toffees ɗin har yanzu bata samu maki ko ɗaya ba kuma ta zauna daram a kan tebur a ƙasan teburi. Rauni ya hana shi buga wasan da Wolves ta doke Everton a gida a ranar Asabar. Ya koma ƙungiyar ne daga Arsenal a bazarar shekarar 2019 kuma ya buga wasanni 123 a gasar, inda ya zira ƙwallaye shida. A nan kuma, Liverpool ta ƙi amincewa da tayin fam miliyan 150 daga ƙungiyar Al Ittihad ta Saudi Pro League akan ɗan wasan gaba Mohamed Salah. An yi tayin ɗan wasan mai shekaru 31 akan sama da fam miliyan 100 tare da ƙarƙaren da za su kai fam, wato ƙare-ƙaren da za su kai fam miliyan 50. Liverpool ta dage cewa ɗan wasan na Masar ba na sayarwa ba ne, kuma ba za ta motsa akan wannan matsayar ba. Salah, wanda ya koma Reds daga ƙungiyar Roma ta Italiya a shekarar 2017, ya rattaba hannu akan sabuwar kwantiragin shekaru 3 a bazarar da ta gabata. Kociyar Liverpool Jurgen Klopp ya ce a makon da ya gabata Salah ya jajirce 100% a ƙungiyar ta Anfield, kuma a ranar Juma'a ya sake jaddada matsayin club ɗin na cewa ɗan wasan baya kasuwa. To, da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.